Ilimin so, ilimin soyayya, mai ilimin ƙauna ya san soyayya.
Zainab.
Wai kai ba za ka taɓa iya buɗe zuciyanka ka zazzaga mata haƙuri a kaina ba? Yaushe za ka yi hankali ka gane ba zan taɓa son ka ba, ko ba zan baka daman da kake nema a gurina ba?
Menene amfanin juyawa daga gurin da zan samu kwanciyar hankali? Ke ce tsarina kuma ke ce tunanina wadda yake tare da ni.
Wallahi ban taɓa ganin mutum mai naci irin ka ba. Inda a ce zuciya tana hukunta gangan jiki, bana tantama da sai ta wulaƙanta ka ta yadda kake tozarta ta ana mata kallon kamar wata kare.
Wasu za su ga laifin kare a matsayin mara zuciya, amma kuma bana ganin laifinsa tunda idan yayi nacin yana samun abin da yake so.
Kenan kai ma kana ɗaukan za ka samu kenan?
Kwarai da gaske, saboda kin faɗa min cewa dalili ne zai hana ki amsan soyayya na. To me yasa zan hakura?
Baiwar Allah, me yasa ba za ki amsa soyayyarsa ba, alhalin kuma kin san ya dace da ke?
Yaudaranta aka yi, ana sauran kwana kaɗan bikinta. Ta ya za a yi ta ƙara yin kuskuren bawa namiji dama ya yaudare ta?
Idan har yaudara zai sa ba za a ƙara amsar masoyi ba, me yasa muke neman kuɗi suke wahalar da mu ba ma denawa?
Kowa ya yi jimiri, wanda ya yi katari, adadin lokacin so ake hankuri ko ina ko kana ƙasar waje.
Yadda ba za mu iya daina neman kuɗi ba, muna son su suna wahalar da mu, muna ƙaunar su suna sa mu a rana, amma ba ma iya denawa sakamakon numfashi yana kai komo a zukatarmu.
Adadin iliminka da soyayya ka barbaje, masani ka warware matsalar so ka kankare,
To bai kamata a guji masoyi na gaskiya ba, domin wani gajiyayyen masoyi ya yi laifi.
Wai haka ne?
inda duk
Maganganunsa da gaske ne, amma kuma ba zan tilasta ki ki amshe shi ko kuma kar ki amshe shi ba.
masu so ku murmure, malamin so ya zama gagare, bai sadu da ba.
Ba zan taɓa takura ki domin ki karɓe ni ba. Amma ina fatan duk ranar da zuciyanki ta gamsu cewa ya kamata ki so ni, ina nan ina jiranki. Zan yi farin ciki da haka. Musa, mu je.
Ahmad, idan na shirya yanzu, a shirye kake?
Idan na bijire miki, ai ba mahaifina ko mahaifiyata na bijirewa ba.
Allah ya sa tatsuniyar da ake cewa matar uba uwa biki bari ta ruɗi zuciyarki har kin gamsu da hakan ba.
Ka ɗauka mana. Idan har ni ban isa da kai ba, wato ai shi na san ya isa da kai.
Kun yi kuskure da kuke tunani Farida za ta iya taka ni yadda take so.
Ai laifinki domin ban ɗauka cewa ba za ki bani goyon baya akan al'amuran gudanar da gidana ba.
Abin da nake so da kai, duk abin da ta faɗa, ka bi umarninta.
Barin gidan zan yi, saboda ba zai yiwu in zauna ƙaramar yarinya ta rinƙa juya ni ba.
Gaskiya na yadda kai yaro ne.
To yau burinku ya cika, ga Farida na a cikin rayuwar mahaifina.
When destiny attacks your life unexpected, you become subdued like a rat in the middle of cats. RGS Film Production presents a tragic revenge web series, Sanin Masoyi, the game of love and hate. It is painful to get nothing but hate from someone you love passionately. Now they are in the same boat. The table turns mournful to him. He has no choice unless to dignify her with full of respect. Sanin Masoyi.
Na faɗa miki, ki yi abin da za ki ceci rayuwarki. Za ki samu sukuni daga irin wannan sakaran son da kike ma wannan bawan Allah.
In dai akan san ka ne, ina shirye da kai mun komai faru.
Ka manta da wannan yarinyar, ka dawo rayuwarka irin na da.
Malam Faruk.
Sadiya?
Iye? Ashe ka san sunana ne maka magana ka kau da kai?
Shi ne abu mafi sauƙi da zan iya yi. Akwai abubuwa da dama da muka sani saboda wasu dalilan muke kore su.
Babu irin son da yarinyar nan bata maka ba. Babu irin ƙaunar da yarinyar nan bata nuna maka ba. Babu wani irin bibiya yarinyar nan wanda bata maka ba. Malam, ka cika son kanka da yawa.
Baka ci abinci ba. Amma to na ji amarya ta ce abincin ya zube ko? Bari mu tashi na je na girka maka.
A'a. Ba sai ka fita ba. Yanzu da ka ganin nan, na fito ne saboda ni ma in zo in dafa maka abinci.
Kaga yanzu ka zama ɗan aure.
The Royal Rumble of High Place, Miserable, Revenge, Vengeance. What will happen? Sanin Masoyi, a Musa Imam web series continuation. Co-producer Engineer Usman, producer Musa Imam. Story, screenplay and directed by Jamilu Nafsin. Sanin Masoyi, Sanin Masoyi. Now the rest begin.
Kai malam, ka sani na fi ƙarfin takara, sai dai in taka in hau kujerar mulki. Ina mai kiranka da ka bar rayuwar na Firdausi dare ko rana. Idan ba haka ba, zan fasa nan ciro abin da kake adana son da shi, ya galgala shi kuma in ba karnuka na su cinye.
Ashe ma da mai kiwon karnuka nake magana.
Sanin Masoyi coming soon on your YouTube channel, Sanin Masoyi TV.
Dama na sani, wallahi ba zan jure ba.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Zainab Gambo. Ina mai muku albishir da sabon fim ɗin mai suna Ilimin So, wanda za mu rinka nuna muku a tashar mu mai suna Sanin Masoyi TV duk ranar Litinin. Mun gode.
Ilimin so, ilimin soyayya. Mai
Assalamu alaikum, sunana Husna Adam Annuri. Ina masoyana masu bin duk wasu abubuwa nawa. Ina muku albishir da wani sabon fim ɗinmu da muka kawo mai suna Ilimin So. Ilimin So ya ƙunshi duk wasu matsaloli na soyayya da yake faruwa a yau da kullum. Ina fatan za ku bibiye mu a channel ɗinmu mai suna Sanin Masoyi TV don gano duk wasu matsaloli akan soyayya na yau da kullum. Za ku dinga samun Ilimin So a cikin channel ɗinmu mai suna Sanin Masoyi TV. Don haka za mu kawo muku episode 150. Ku jira mu.
Ilimin so, ilimin soyayya. Mai
Assalamu alaikum, sunana Musa Imam. Kamar yadda kuka sani, na zo muku albishir Ina so in sanar da ku wani sabon series da muke shiryawa mai suna Ilimin So. Ilimin So fim ne wanda ya ƙunshi abubuwa daban-daban wanda ni dai ba zan iya ce muku komai ba sai dai kun kalla. Shin wasu irin matsaloli muke samu yanzu akan soyayya ko aure, zamantakewa da sauransu? Duka dai ku biyo mu a cikin Ilimin So. Ilimin So, Ilimin So, Ilimin So. Akwai abubuwa da yawa a cikinsa. Saboda haka ku biyo mu a channel ɗinmu mai suna Sanin Masoyi TV. Channel ɗin da muka saba kawo muku wannan fim ɗin namu mai suna Sanin Masoyi. Za mu ci gaba da kawo muku Ilimin So a duk ranar Monday, wato Litinin kenan. Insha Allah. Ku biyo mu, ku sha kallo. Akwai ilmantarwa, faɗakarwa. Ku huta lafiya.
Ilimin so, ilimin soyayya. Mai ilimi.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Small Abdul. Muna muku albashir da sabon series ɗinmu mai suna Ilimin So, wanda za a riƙa kawo muku shi duk ranar Litinin a channel ɗinmu mai suna Sanin Masoyi. Ya ƙunshi abubuwa da yawa tun daga kan matsalar soyayya da duk abin da ya shafi soyayya dai da kuma rayuwa, ma'aurata, 'yan mata, samari, kowa dai. Ku je ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Da an sake shi za ku gani. Mun gode.
Ilimin so, ilimin soyayya. Mai ilimi.
Kana da matsala akan soyayya? Kina da matsala akan soyayya? To idan kuna da matsala akan soyayya, ga wata makaranta da aka samu a sauƙaƙe, wato channel ɗin Sanin Masoyi TV. Sanin Masoyi TV yanzu ta koma makaranta inda za a ci gaba da ba da ilimi akan soyayya. Ilimi akan soyayya. Kamar yadda ake ba da ilimi na wasu ɓangarorin rayuwa a cikin makarantu, to mu ma makarantar mu ta Sanin Masoyi TV, wato channel ɗin nan mai suna Sanin Masoyi TV, zai ci gaba da kawo muku matsaloli masu tarin yawa, tashin hankali, ɗirkaniya, gogoriyo da komai da komai na ɓangaren soyayya. To akwai ilimin sa da za a riƙa bayarwa. Ilimin nan za ku riƙa samun sani kawai a wannan makarantar mai suna Sanin Masoyi TV, wadda take YouTube channel, wato channel ɗinmu mai suna Sanin Masoyi TV, wanda ni Jamilu Nafsin na rubuta nake kuma ba da umarni. Insha Allah ina muku albishir da za ku tsinci abubuwan da za su ilmantar da ku. Ma'aurata, masoya da mu waɗanda ba ma soyayya, insha Allah za mu ƙaru. Na gode.
Ilimin so, ilimin